Ubangiji ya ce rabbis samawati, Ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa. Mala ya ce bil jarri, an karanta rabbi da yi wa rabbu ɗin nan ba'un ɗin kasra, wa quri'a bir raf'i, a wata ƙira'ar kuma an karanta da rufu'a, rabbus samawati. To idan mun karanta rabbis samawati ya zamo badal ne na jaza'an min rabbika, sakamako daga Ubangijinka. To kamar mai tambaya ya tambaya waye ubangijin nawa, sai aka ce rabbis samawati, ai shine ubangijin sammai. Daidai da rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, rabbukum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala fir'aunu ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. To da haka wannan bayani ne kenan na jaza'an min rabbika. Waɗansu malaman suka ce idan an karanta kuma rabbu da yi wa ba'un ɗin damma, to ya zama khabar na mubtada mahzufi, taqdiruhu huwa rabbus samawati wal ardi. Ubangijinka wanda shi yayi wancan sakamako shine ubangijin sammai da ƙasai, an gane ko, wa ma bainahuma da abin da ke tsakankanin su, arrahmanu kuma mai suna arrahmanu. Da shine mala yake cewa rabbi ko dai ka karanta bil kasri ko kuma ka karanta bil raf'i, duk an karanta. To sannan wa ma bainahuma, Allah shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Arrahmani shi ma an karanta bil kasri kuma an karanta bil raf'i. Arrahmanu mana huwa arrahmanu, shine kuma Ubangiji mai rahama, mana yana daga cikin sunayensa arrahman. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. To sannan me hikimar kawo arrahmanu a nan a madadin a ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma Allahu, sai aka ce arrahmanu? Saboda magana ake ta rahama, magana ake ta aljanna, da haka tafi dacewa da sunan me? Arrahman. Domin da arrahmatu ne Allah yake jin kan kowa. Aljannar ita kanta rahama ce ta samar da ita, sa dan aljannan a aljanna rahama ce ta samar da wannan. To da haka sunan da yafi dacewa Allah ya ambaci kansa da shi a nan shine sunan arrahmanu. Kamar yadda duk inda zaka ga Allah ya magana akan istiwa'i baya amfani da wani suna daga cikin sunayensa, sai da amfani da me? Arrahmanu alal arshi stawa. Malamai suka ce hikimar haka shine galibi a ɗan adam idan girma yayi girma zalunci yakan biyo baya. In dai kaga mutum an ce maka wani azzalimi ne, to me ya ja masa? Girma ne, wata isa ce yake da ita. To shi kuma Allah isarsa babu zalunci. Shi yasa duk inda zai faɗi isa ta ɗaukaka, ta buwaya, ta istiwa'i, sai ce ar-rahman, me kuma tausayi. Ma'ana duk da ya fi ƙarfin kowa, duk da ya burbushi kowa, duk da sama yake da kowa, kuma baya zalunta kowa. Inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wa in yaku mithqala habatin wa in yaku inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ar-rahman. Malai ya ce kadhalika wa quri'a bi raf'i ma'a jarri rabbi, an karanta rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahmanu. An gane ko, kayi wa rabbi kasra, amma an ka zo rahmanu kayi damma. To kuma an karanta da rabbus samawati wal ardi wa ma bainahum kuma ar-rahmanu, kayi wa rabbi damma, in ka zo rahmanu ma kayi damma. Qira'an nafi'ul madani kenan. Dukkanin su qira'o'i ne saba'iyye mutawatirai. Ubangiji ya ce la yamlikuna minhu khitaban, bayi ba su isa su yi magana a gaban Allah ba saboda isassa da kwarjininsa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a ranar tashin alkiyama dan yi wa bayi hisabi, ba wanda ya isa ya magana. Annabawa ma tsoro suke, mala'iku ma tsoro suke. Shine Allah ya ce wa khash'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Ranar duk wata murya ta yi ƙasa, numfashi kawai kake ji, amma wani yayi magana ba wanda ya isa, kowa tsoro yake. To wannan yana nuna maka kwarjinin Ubangiji subhanahu wata'ala, ba a yi masa azarbabi da magana. Baka isa ba ka faɗa ba tare da ya ce ka faɗa ba. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana da kwarjini, yana da isa, yana da buwaya. Duk bayinsa shayinsa suke yi, da wanda suka san shi da wanda ba su san shi ba, da wanda suka bi shi da wanda suka ƙi su bi shi. Amma Ubangiji ya fi ƙarfin a yi masa karambani a fadarsa, ya fi ƙarfin a yi masa azarbaɓi a gaban zatinsa subhanahu wata'ala. Shine ma'anar la yamlikuna minhu khitaban. Mala ya ce ai alkhalqu, ana nufin halittu baki ɗaya, La yamlikuna minhu, ba su da isa da mallaka a wajensa, khitaban, na wani zance. Ai la yaqdiru ahadun hu khawfan minhu, ba wani wanda ya isa yi wa Allah magana saboda tsoronsa da ake yi subhanahu wata'ala. Bayinsa waɗanda suka san shi kamar mala'iku da annabawa da muminai, tsoro ne na girmamawa, sun san girman Allah ya wuce a yi masa haka. An gane ko? Amma kafiran da ba su san shi ba, tsoro ne na azabarsa tana da tsanani, sun san in sun yi jiki zai yi zafi, jiki zai yi ɗumi. An gane ko? Domin tsoro iri biyu ne, akwai tsoron abu na ka san shi, akwai tsoro na baka san shi ba amma ka fahimci cewa abin ba zai yi kyau ba. An gane ko? Akwai tsoro na girmamawa, akwai kuma tsoro na tsoron azabtarwa ko tsoron ukuba. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce ai la yaqdiru ahadun ala ibtida'i mukhatabatihi, ba wani daga cikin bayi da ya isa ya fara magana a gaban Allah in ba Allah ne ya ce magana ba, illa bi iznihi, sai da izinin sa. Yace ka kaulihi, kamar faɗin Allah ne, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ba wanda ya isa ya magana gaban zatin Allah sai in Allah ne ya masa izini. Ba wanda ya isa ya nemi ceto a wajen Allah sai in Allah ne ya masa izini. Kamar yadda ya faɗa a ayat suratu Hud, yawma ta'ati la yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Fa amma alladhina sa'idu fa fil jannati hum fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Wa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. ذاك لا يملكون منه خطابا، daidai da la yatakallamu illa bi iznihi fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Ubangiji ya ce wa qala sawaban, kuma koda Allah ya maka izinin kai magana baka isa baka faɗi abin da ba daidai ba. Sabanin masu mulkin duniya, a fadar su zaka ga akwai waɗanda suke faɗar abin da sarki baya so, abin da shugaban ƙasa baya so, ‘yan kore, ‘yan kanzagi. Wani zai faɗi maganar da za ta ɓata wa sarki rai, zai faɗi maganar da za ta ɓata wa gwamna rai, kuma cikin ‘yan tawagar gwamna, kuma ba yadda gwamna zai yi da shi kila. Amma shi Allah ba a yi masa haka, ya fi ƙarfin wannan subhanahu wata'ala. To sannan in Allah ya yi maka izini ya ce faɗi, kuma baka isa ba ka faɗi abin da ba daidai ba. Wala yaktumuna Allah haditha. Amma sarki ko gwamna ko wani mai mulki a duniya zai iya cewa wane me zaka ce, kuma ya masa dungu, ya ɓoye masa gaskiya, ya gaya masa abin da ba daidai ba, wanda wannan shi ya fi faruwa. Galibin mawadata, galibin sarakuna, galibin masu mulki, makusantansu ba sa gaya musu gaskiya, suna gaya musu abin da suka san shi suke so su ji ne. Zai wahala ka samu a cikin 'yan kabinan na gwamna wanda zai fito ya ce wa gwamna gaskiya salon mulkin nan a gyara. Zai yi wahala a cikin fadawan sarki wanda zai fito ya ce ranka ya daɗe, abin nan da aka yi ba a kyauta ba. Zai wahala a fadar wani attajiri wani ya fito ya ce ranka ya daɗe, gaskiya wannan abin ba daidai ba ne. Zai wahala. Amma shi Allah subhanahu wataala idan ya ce a faɗa kuma za a faɗi daidai, ba wanda ya isa ya faɗi ba daidai ba. In laifi kai sai ka faɗi kayi laifi, in kai ne kai zalunci sai ka faɗi kayi zalunci. An gane ko? Domin Allah subhanahu wataala ba a ɓoye masa magana. Wala yaktumuna Allah haditha, bayi ba sa ɓoye wa Allah magana, dole su faɗa abin da yake daidai, ko da wannan abin laifi ne nasu ne, dole su faɗa. To shine ma'anar wa qala sawaban, kuma dole ne mai maganar in an masa izini kuma ya faɗi daidai.